Shin kuna da labarin wani kogi da ake kiransa da kogin mutuwa? Shi ne kogi guda wanda duk wani abu mai rai ya yi kuskuren taɓa ruwan kogin, a take zai daskare ya zama kamar dutse. Akwai wani kogi yanzu da yake ƙasar Tanzania da ke Afirka, wanda mutane da al'ummomi da dama suka yi masa laƙabi da kogin mutuwa. Shi dai wannan kogin yana da matuƙar haɗari sosai ga duk wani abu da yake da rai, domin duk wani wanda ya taɓa ruwan take yake zama dutse ya daskare. Wannan ya sa ake tunanin kamar akwai wani abu a cikin wannan ruwan kogin. Haƙiƙa abubuwan akwai abin al'ajabi da mamaki ƙwarai da gaske game da ruwan wannan kogin, wanda da zarar halitta mai rai ta taɓa ruwan take take daskarewa ta zama kamar dutse. Masu bincike da nazari a kan ruwa sun ce shi wannan ruwan yana da sinadarin alkalinity da yawan pH ɗinsa ya kai 10.5, wanda wannan ya sa duk wani abu da ruwan ya taɓa yake saurin daskarewa. Sunan wannan kogin Natron, wanda yake arewacin ƙasar Tanzania. Ruwan gishiri kusan shi ne asalin sunan da ake ce masa, sannan baya tafiya ko'ina sai dai tururinsa da hargaginsa yana fita, amma hakan baya hana ruwa ya shiga. Kogin yana da sinadarai masu yawa wanda suke yin illa ga duk wata halitta idan ta kusanci wajen. Don haka muka zo muku da wasu fotuna na halittun da suka taɓa ruwan kuma suka daskare suka zama kamar dutse. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ku kasance tare da mu a wasu shirye-shiryen na tarihin duniya domin kawo muku labarai da abubuwan mamaki da al'ajabin da ke faruwa a duniya. Mun gode.